Wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riki ɗa ba, yace kuma babu wani abin bauta tare da shi, ba wani Allah da yake tare da Allah. Allah sai yace idan inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bauta, ma'ana kowane Allah da ya tafi da abin da ya halitta, ma'ana da ya keɓance kansa da abin da shi ne ya mallaka, wala ala ba'duhum ala ba'din. Allah ce kuma da sashi yayi mamaya masashi. Subhanahu wata'ala amma yushrikun. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah daga abin da suke tarayya ma Allah da shi. Wa ma kana ma'ahu min ilahi. Allah ce babu wani Allah, ni ni ɗaya ne. Idan Allah ce inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowa ya janye nashi. Idan wannan yayi doka ma waɗanda ya halitta, to wancan sai ya fidda wani tsari daban da na wannan. Ganin tafiya ake a tsari ɗaya ya nuna wanda ya abin shi shi ɗaya ne. Jama'a mun fahimta? Idan wannan Allahn da ya halicce mu, mata idan suka ɗauki juna biyu suna haife cikinsu a wata 9, to wancan shi kuma wanda ya halitta daban, sai su kuma ya ce su dinga aihuwa a wata 3. Allah ce da tsarin ya canza. Haka ne ko ba haka ba? Idan wannan da ya halicci waɗannan da kunnuwa bibbiyu, wancan in ya zo halittar nashi sai ya musu huɗu ko uku uku. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce inda mu biyu ne da haka zai dinga faruwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Mattakaza Allahu min waladin. Allah ya ce Allah ba shi da ɗa, bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani abin bauta tare da shi. Idan inda kuma akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abin bautan ya tafi da abin da ya halitta. Idan wannan ƙasan Allah kaza ne ya halicce ta, yace su yi aiki da Qur'ani da Sunna, to wancan kuma sai yace su yi aiki da constitution. Jama'a mun fahimta? Wala ala ba'dhum ala ba'd. Allah yace kuma inda mu biyu ne ko mun fi biyu, to da ɗaya sai ya so ya danne ɗaya, ya zama ɗayan kawai ake ji. Haka ne ko ba haka bane? Allah yace subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Kaga da yake kore aibi ne da na ƙasa, sai aka shigo da tasbihi game da abin da mushrikai suke haɗa Allah da wani akan shi. Jama'a muna fahimta? A wani ku yace law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
آلهة إلا الله لفسدتا.
Sake aya.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Subhanallahi rabbil arshi amma yasifun.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah yace law kana fihi ma alihatun, inda a ce cikin sama da ƙasa akwai waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, akwai waɗansu alloli illallahu ba Allah ba, la fasadata. Allah ce da sama da ƙasa da sun rikici. Jama'a mun fahimta? Da an dinga rikici tsakanin waɗannan alloli ko ababen bauta koma bayan Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. To duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala aka jingina mishi wani aibi ko wata naƙasa, sai ya kore, to sai a zo da tasbihi domin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Jama'a mun fahimta? Ya tsarkaka, tsarkaka ta kowace fiska. Ba a jingina mishi tawaya, tawaya ta kowace fiska. Me yasa? Saboda tsarkakakke ne da yake da cikakkiyar kamala kuma ta kowace fiska. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce kace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda bai da ɗa, bai riki ɗa ba. Wa kenan? Wa lam yakul lahu waliyyun min dhulli. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Kuma bai da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Kaga kamala cikakkiya. Shi bai da colleague. Shine wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi bai da kini, bai da tsara. Ba gwamnan da ya isa ya ce shi kadai zai mulki jiharsa, baya bukatan komishinoni ko wani wakili ko wani advisor, shi zai gudanar da mulkin. Ko shugaban ƙasa ya hau kan kujerar ya ce shi kadai zai gudanar da mulkin, bayi buƙatar wani, zai yiwu? Allah ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah kuma shi kadai yake gudanar da mulki, shi kuma bai shawara da kowa wajen gudanar da mulki. Banda Allah akwai wadda yake da wannan kamalar? Bai da ita. Shi yasa wato malam goya ba, idan ka kalli al'amarin Allah, ka san kawai in ka riƙe shi komai ya zo daidai. In ka riƙe Allah komai ya zam daidai. In ka sake Allah kuma komai ya ɓaci, komai ya ɓaci. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, bayi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Walam yakul lahu waliyyun min az-zulli, sannan kuma bayi da wani majibanci da zai taimake shi. Duk wanda kaga Allah ya kusantar da shi gunsa, to an kusantar da shi ne don a ƙara daraja ma wadda aka kusantar da shi ɗin, ba don ya taimaki Allah ba. Bayi da wani da ya jibanta, annabi ne, manzo ne, mala'ika ne, wani salihin bawa ne, face duk wanda Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi, to wannan bawan an kusantar da shi ne don a ɗaga darajarsa, amma ba don a yi shawara da shi akan wani abu ba. Jama'a mun fahimta? Wa kabbirhu takbira. Allah ya ce ku girmama shi iyakar girmama. To duk lokacin da wata tawaya ko aibi aka jingina ta ga Allah, wannan matsalar jama'a, inda a ce mutane za su fahimta yadda ya kamata a girmama Allah, a tsarkake Allah, kawai a ce maka masallaci ɗakin Allah ne, jingina shi da Allah, ai ya kamata hotonsa a zuciyarka ya zama daban. Ya kamata ka shigo da kiɗa ɗakin Allah? To rashin sanin waye Allah ya hana kiɗan, kai kuma ka sa a wayanka ka kawo cikin ɗakin. Kuma yau haka ya faru, gobe haka ya faru, jibi haka ya faru. Wanda ya san Allah ya zo masallaci ya sata? Jama'a mun fahimta? Wato ka lura da mutanenmu a duniyarsu, ko wani aka nuna aka ce wannan abokin gwamna ne, sai kaga kimarsa ta karu a gunsu cewa kawai abokin gwamna ne. Jama'a mun fahimta? Wannan kuma sai aka nuna aka ce kayan Allah ne, amma sai kaga bai da kima a gun mutane. Sai kaga bai da kima a gun mutane. Allah ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, ka tsarkake Ubangijinka, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, ka tsarkake duk abin da ke alaka da Ubangijinka. Ya zama yana da kima, yana da daraja, yana da matsayi a gunka. Duk abin da ya shafi Ubangijinka ya zama wannan abun yana da daraja da kima da tsarki a gare ka. Jama'a mun fahimta? Wannan zai bayu zuwa ga wannan Alƙur'ani. Ba cewa ake maganar Allah ba. Wani daga ga a ƙasa zai ajiye Ƙur'anin ya ɗauki wayansa ya ɗora akan Ƙur'ani. Haka ne malam Musa. A ƙasa zai ajiye Ƙur'ani kuma ya ɗauki wayansa ko gilas ɗinsa ya ɗora akan Ƙur'ani. Wannan ya san Ƙur'ani? Ai ce maka kawai maganan Allah ne, ka san ya wuci wannan wasa da suka ci. To ka dubi yadda mutane suke mu'amalantar Ƙur'ani.
Ka dubi yadda iyaye suke ganin 'ya'yansu suke mu'amalantar Qur'ani. Allazi khalaqa fasawwa, wanda shine yayi halitta ya daidaita halittar. Yanzu kuma ya fara bayani akan allantakarsa, wanda ba wanda ya isa ya shiga yayi kafaɗa da shi a wannan fage. Allazi khalaqa fasawwa shine yayi halitta ya kuma daidaita halittar. Ka ɗaga ido ka kalli dukkan halittun Allah. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ɗaga ido ka kalli halittar Allah, Allah ya ce ka ga matsala. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba za ka taɓa ganin matsala a cikin halittar Allah. Duk abin da yayi ya daidaita. Ɗauko daga kanka ka sauka kunnuwanka. Inda za a auna wannan kunnen da wannan kunnen, daidai suke, girman su ɗaya. Allazi khalaqa fasawwa. Inda za a auna ramin hancinka da wannan da wannan, girman su ɗaya. In ka miƙe hannayenka, tsayin su ɗaya, daidai gwiwan hannu tsayin su ɗaya. In ka haɗa yatsun hagu da dama, kowane yatsa da ɗan uwansa tsayin su ɗaya. Ƙafafunka tsayin su ɗaya, setin gwiwa tsayin su ɗaya, komai ya daidaita shi. Akwai wanda zai iya wannan bayan Allah? To yadda ka gani a cikin halittarka, haka abun yake a cikin dabbobi, haka abun yake a cikin itatuwa da tsirrai, haka abin yake a cikin ƙwari. Allazi khalaqa fasawwa. Allazi khalaqa fasawwa. Shi ya halitta ya kuma daidaita halittar, ya ɗora ta akan tsari mafi kyan tsari. Allazi khalaqa fasawwa. Sannan yadda ka ga daidaito ba matsala a cikin halittar Allah, to haka Allah in yayi magana ita ma ba matsala. Domin wataƙila wannan da yake mutum yana gani zai duba jikinsa ya ga diri da Allah ya mishi ya sallama, amma in Allah ya yi magana sai ya zama yana jajja. Ayoyi biyu ne, al'ayatu shar'iyya da al'ayatul kauniya. Waɗannan ayoyi da muke karantawa na Alƙur'ani, mun tashi a aya kaza, mun tsaya a aya kaza, ana ce musu al'ayatu shar'iyya. Al'ayatul kauniya su ne halittu, mu ne, dabbobi ne, itatuwa ne. To yadda kaga cikin halittar Allah ba kure, haka cikin maganganunsa ba kure, haka cikin ayyukansa ba kure, haka cikin hukuncinsa ba kure.